Janye kuɗaɗe da babban banki ke yi daga hannun 'yan kasuwa ba ƙaramin lalata tattalin arzikin ƙasa zai yi ba, kuma zai shafi miliyoyin matasa masu sana'ar POS rasa abin yi a ƙasarmu, wadda muna kyautata zaton daga zuwa ƙarshen shekara suke so su janye kuɗaɗen. Gaskiya zai shafi da manoma da makiyaya kai tsaye saboda sun fi kowa buƙatar kuɗi idan sun kawo kayansu kasuwa. Wannan ma wani layi ne na lalata tattalin arzikin Arewa saboda mu ke da manoma da masu kiwo kaso 95 ba su da asusu a banki. Kaga masu siyan kayansu da kuɗi hannu za su karya darajar kayan kamar yadda suka yi a baya. Allah ka ba mu mafita, ka sa shugabanninmu su zama masu tausayin na ƙasa da su. Daga Alhaji Nasiru Mato, Ciyaman ɗin babbar kasuwar Potiskum, inda ya rubuta a shafinsa na Facebook. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Hassan daga taskar Sultan TV, Duniya Labari.